Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji cikakken rahoto akan yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar da Benin za su buɗe gadar iyaka. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku cikakken bayani, ku saurara ku ji dangane da wannan batu. Idan ba za ka manta ba, a kwana-kwanan nan an fito ana ta maganganu dangane da buɗe bodar iyakar ƙasar Jamhuriyar Nijar da Benin, wanda a yanzu haka kuma, mai sauraro, inda ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma kai ɗan ƙasar Benin ne, to ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce kowa ya san abin da yake shirin faruwa a yanzu haka tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Wanda yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Wanda yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin za a samu daidaito. Wanda idan ba za ku manta ba, mai sauraro, ka san cewa a kwana-kwanan nan ƙasar Jamhuriyar Nijar ta bayyana cewa ba za ta yarda a buɗe bodar iyakarta da ƙasar Benin ba, sakamakon abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma Benin ɗin. Wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a halin yanzu shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, duk wasu abubuwa da yake yi a yanzu haka yana yi ne ba don komai ba illa ya ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kaucewa duk wani sharri da kuma makirci na wasu ƙasashe waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a koda yaushe yake ganin cewa ya kamata ya tsaya ya zage dantse wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, kuma duk abin da zai je ya dawo wanda zai kawo ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma tarzomar ƙasar Jamhuriyar Nijar, yana ƙoƙari ya ga cewa ya kau da shi. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotanni, ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji abin da yake shirin faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma Benin ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nigerian maza da mata, ina muku gaisuwa, ina muku fata alheri, kuma ina nema ga Nigerian da wanda ma ba Nigeria ba, wanda duk Allah ya sa ya kan karo da wannan vocal ɗin, yayi partage ɗin shi, yayi like ɗin shi. Alhamdulillah, yau za mu tsoma bakin mu bisa ga tsakanin rikicin da ke tsakanin Niger da Benin. Akwai waɗanda ba su san abin da ake ciki ba, muna son bakin abin da muka sani, dan mu ba mu san duka ba, bakin abin da muka sani za mu waye mu wasu kai bisa gare shi. Abin da nake so in faɗi wurin nan, Patrice Talon erreur ne ya yi babba wanda ba ɗan kaɗan ba, amma kuma ka sani shi abokin faɗa, inda duk kana faɗa da mutum, to duk inda za ka buga shi ji ciwo kana iya ka buga, amma kuma idan za ka bugawa ka tsaya ka yi lissafi. Dan Patrice Talon, me yasa na faɗi haka, bai tsaya lissafi tashi faɗa ba? Me yasa bai lissafi tashi faɗa ba? Kar ku manta da cewa Benin ta fara rufe mana frontière bisa ga umarnin CEDEAO ko suka rufe nasu frontière. A lokacin mu sun CEDEAO ta tsige, kamar ta yi sanction kin Niger kenan, kamar haka nan ba mu tare da CEDEAO lokacin. Sun rufe frontière, suka ga abin da ya takura musu ƙwarai, suka zo suka buɗe frontière kinsu, mu kuma ku bar namu liƙe. Na da mani wannan sai bayan erreur. Sun rufe nasu lokacin da sun haga dama, sun buɗe a lokacin sun haga dama. Mu kuma mun rufe namu a lokacin da mu haga dama, za mu jira lokacin da mu haga dama kuma mu buɗe. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, Benin akwai accord tsakaninmu da su, bancin na défense da a tsakanin Benin da Niger, akwai accord wanga na essence brut, na pétrole brut ɗin ga akwai accord tsakaninmu da shi. Kayan Benin su tsaida muna, kayan su tsaida muna ɗanyen man mu, akwai accord kin za su yi so su yi dénoncer ɗin accord kin. Accord kin da tsakanin Niger da Benin, Patrice Talon ya hito ya ce ya yi dénoncer ɗin wannan accord ɗin na mai. Da rana mai kamar cewa ya yi dénoncer ɗin wannan accord ɗin, babu shi, babu zancen man Niger shi je Benin. Kamar yadda kuka gani muka kore Faransa da Amerika, ba wai mun hito na mun ci su wace ba. Accord ɗin da tsakanin mu su shi na muka ɗauka muka ce mun tsaida. To shi na muka so Benin ta hito ta yi, ka yadda za ta yi wannan, ta hito ta tsaida wannan accord kin. Sannan da sun tsaida wannan accord kin, babu wani zancen négociation. Kamar yanzu ne da muka yi da Faransa da Amerika. Sai ka ɗauko accord ɗin da a tsakaninku ka ce ka tsaida shi, duniya ta jiya. Sannan sai ka aikata abin da za ka aikatawa. Amma akwai accord tsakaninmu da ku na essence brut ɗinmu ya je can, na pétrole brut ya je Benin. Ba ka yi dénoncer ɗin accord ba, ka hito ka ce ka tsaida mana abin mu da ya je bai ya wucewa. Ka gani wani in ka tsaya ka yi an tsaya an diba wani magana ta aka yi tan wurin kamar wanda suka tura shi. Kar ku manta kuma kayan Patrice Talon ya zo ya yi wannan, sai da minista na affaires étrangères na Faransa ya zo ya hitar Benin, ya zo Benin ya hitar Benin na sannan Patrice Talon ya yi wannan déclaration. Kenan yan Benin kusan cewa Patrice Talon ba yana faɗa akan Benin ba ne, sun ɗauka mai alƙawarin troisième mandat. An ɗauka mishi alƙawarin zai yi troisième mandat, duk abin da zai yi yayi, ya dai biya musu buƙatar su, amma shi zai yi troisième mandat. Bakin abin da a tsakanin Faransa da Benin kenan. Ba wai yana faɗa ba ne ta yan Benin, a'a, yana faɗa ta kanshi ce shi Patrice Talon. In ban manta ba, yanzu tsakanin OTAN da annan suna faɗa, sai a ce OTAN, faɗa Ukraine da Rasha ta zan faɗa ce ta OTAN, ta l'OTAN. Kada mu manta da cewa European na yanzu gaba ɗaya nan suna faɗa da Rasha. To kada ku manta da cewa akwai bututu na gas wanda ya hita daga Rasha yana zuwa Europe. Har gobe har jibi yana nan ba a tsaida shi ba. Shekaran jiya an kama motocin Rasha da na Amerika da na Alman, duka kowa ya gane su ga réseaux sociaux ana gwaji. Waɗanda Rasha ta yi capturer an kai suna faɗa da ita. Amma bututu su na gas na Rasha yana nan yana zuwa Europe, ba a tsaida shi ba. Don haka mu nan baƙar fata ba muna faɗa dan population kinmu ba ne, muna faɗa ne shugabannin ƙasashen Afirka ba su faɗa dan population kinsu, suna faɗa dan matsayin su ne. Dan Benin akan in duk faɗa da za ka yi ta matsayi ba ta duk faɗa da za ka yi inda kana yi dan economic ɗin ƙasarka, dan 'yan ƙasarka. Benin abin da Benin wanga Patrice Talon ya yi sai 'yan babban erreur ne ya yi. Erreur ne ya yi babba. Ba ka faɗa da mutane waɗanda suke cikin tattalin arzikin ƙasarsu sun ɗiba an samu wani pourcentage yana shiga ƙasarka. A kan kanka da kanka wata ƙasa makwabci, wata ƙasa ta occidentaux waɗanda ka son ka gyara musu da rayuwarsu don su maka troisième mandat, sai ka zo ka tsaye da economic ɗin ƙasarka. Muna faɗa da Benin, ba mu faɗa da Benin. Benin ba abu ke faɗa Nijar ba ce, akwai accord na défense tsakaninmu da Benin. Sannan frontière na in mutum ya tsaya wanda daga design waɗanda design ya kawo nasu wannan wurin. Bai kamata ba a kan ruhe frontière, ku da kun karge ruhe ya. Lokacin da kuka ga bai arranger kun ka buɗe, mu kuma ba mu tashi buɗe ba tukuna, tun da yanzu mun buɗe bai arranger mu. Ta bai hwada ta frontière, ruhe frontière bai kai ga a haɗo da economic na ƙasa ba. Shi ne muke son waɗanda ba su gane wannan wurin ba su gane. Faransa ta annan tana tura Patrice Talon yana duk abin da zai yi. Amma muna nema ga shugabanni na ƙasa namu har yanzu su ɗauki mataki. Su san wai abin da mun sun yi mu sani dan mu haɗi da muka, amma duk abin da annan sun yi mu sani. Mu abin da muka so Patrice Talon ya yi dénoncer ɗin accord kin da tsakanin mu da su. Na wannan pétrole brut ɗin. Ya yi dénoncer ɗin shi mu san babu zancen wani zancen négociation. Amma yanzu haka kuma ka zo ka yi, ka zo ka ciri yuƙa, ka tawa ma cikinka, ka ga kuma jini zai hitowa, kuma daga baya ka ce don Allah da Annabi a zo a taimaka a sa hannu a liƙe ma ko kuma a yi ma magani. Shi ne muka nema ga shugabanninmu na Nijar, bai kamata su yarda da wannan ba. Har yanzu su bar frontière kinmu da Benin liƙe, waɗanda da Allah da Annabi waɗanda ganin abun yana laifi kuma su yahe mana, saboda akwai bisa ga abin da samu kawaɗi haka nan. Yau Nijar su diba su gani har miliyar nawa za a iya kashewa idan akwai su a Nijar za su iya su hito. A sake hidda bututun man ga namu daga Benin, a yi hanyar da za a yi in zai iya tai Benin, in zai iya tai Togo, in akwai hanyar da za a iya a kashe ko nawa a kashewa in akwai su a kai shi Togo.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Benin, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Wanda yanzu haka mutane da yawa tabbas suna gaskata cewa wani abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin abu ne wanda ya kamata a duba kuma a sasanta, domin kuwa a koda yaushe mutanen ƙasar Nijar suna bayyana cewa akwai ƙaruwar da suke samu sanadiyar ƙasar Benin. Haka zalika su ma mutanen ƙasar Benin suna bayyana cewa ya kamata a duba wannan lamari, domin kuwa akwai ƙaruwar da suke samu tsakaninsu da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda kowa yana ganin cewa tabbas taimakekeniyar juna suke a tsakaninsu, wanda kai ma na san cewa mai sauraro tabbas za ka gaskata haka, kuma na san cewa kai ma mai sauraro a yanzu haka za ka iya fitowa ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani ya kamata a ɓullowa wannan lamari, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka a samu ci gaba dangane da wannan lamari, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas idan har aka buɗe iyakar Nijar da Benin, to tabbas za a ƙara samun ci gaba a ƙasar Nijar ɗin da kuma Benin, sakamakon irin kasuwancin da za a ringa yi da mutanen ƙasar Nijar da kuma mutanen ƙasar Benin ɗin. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Benin, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Ka yi kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking.